Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau muna ɗauke da wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka natsu ka kalli bidiyon nan tun daga farko. Inda a wannan bidiyon zan maka bayani ne in kana buƙatar ka tara wato mutane ko ta status viewers ko kuma ta wato YouTube channel naka ka samu subscribers cikin sauƙi. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna maka matakin da ya kamata ka bi don ka tara wato mutane ƙanƙanin lokaci. So kafin mu ci kaɗai ga wannan bidiyon, kar ka manta da maka mana subscribe, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So dan uwa, already ka buɗe datan ka, ana buƙatan wato wannan hanya da zaka bi ita ce zaka shiga Chrome browser. Kana shiga cikin Chrome browser naka, kai tsaye zaka yi searching na wato a YouTube wai na wato WhatsApp. So idan kana buƙatan subscribers ne, shikenan sai kai searching sub for sub WhatsApp group. So idan kai searching kamar misali sub for sub WhatsApp group, kamar yadda kake gani, zaka ga an nuna maka link na wato WhatsApp. So kamar yadda kake gani, zaka dinga bi a hankali duk wato link na WhatsApp da ka samu. Kamar yadda kake gani, gashi nan free 1K subscribe. So idan kai joining, kana taɓa kai joining, zai nuna maka inda zaka je. Misali gashi nan ya kawo ka nan, zaka yi joining kai tsaye. So yana zuwa da kai ka shiga cikin group din, gashi nan an baka daman kai magana. Already ka ɗauko wato link naka na YouTube, kaga gashi nan har an fara wato saka bidiyoyi a ciki. So kai ma kana ɗaura link ɗinka, za a samu wanda zai je ya maka subscribe. Idan ba a samu ba, kai tsaye za ka ɗauki link ɗinka ka aje a ciki. So ko kuma ka dinga bin mutum private, duk wanda ka bi shi private kai tsaye za ka je ka mishi magana. So kana tura mishi link ɗinka, zai fahimci cewa kana buƙatar ya maka subscribe ne. So yana shiga zai je ya maka subscribe, ya maka screenshot, ya tura maka alamar ya maka subscribe. So shi ma haka zaka je ka mishi idan ya tura maka link na channel ɗin shi. To a haka ne zaka tara wato subscribers cikin sauƙi. So kamar idan kuma kana buƙatar ka tara wato status viewers, shi ma again hakan zaka zo ka yi searching cikin sauƙi, kana taɓa alamar increase status viewers on WhatsApp. So a haka ne zaka je kai tsaye duk link ɗin da ka shiga ka je kai joining. So duk wanda kai mishi magana zaka ga ya ce kai saving number ka, a kai saving number shi, shi ma zai saving naka don ku dinga ganin status ɗin juna. So a haka kaga idan ka tara mutane a status, nan take duk lokacin da ya kasance ka ɗaura status na wato link ɗinka na bidiyo, zaka ga mutane sun shiga sun je sun kalla bidiyon nan, ko da zai burge su ko ba zai burge su ba, za su iya danna link ɗin nan ya kai su wato YouTube channel naka su maka subscribe. To ta wannan hanya guda biyun nan, ta hanya ɗayan nan zaka iya tara mutane sosai sosai, ka tara status viewers sannan ka tara wato subscribers. Wannan hanya ce mafi sauƙi da na ga ya dace na kawo muku ku yi amfani da shi. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.